Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, zan halicci wani mutum daga busasshiyar bakar tabo wadda aka kwaba ta ta bushe. Fa'iza sawaituhu, Allah ya ce da zaran na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi kuma sujuda. Kun ji umarnin da Allah ya bayar? Lokacin da ya ba da umarnin bai halicci annabi Adam ba. Fa'iza sawaituhu, ya ce idan kuka ga na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi ku yi sujuda. Ana halittar annabi Adam aka busa mishi rai, fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un, duka mala'iku sai suka faɗi suka yi sujuda, illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Iblis ne ya ƙi ya zama tare da wanda suka yi sujuda. Duka an yi sujuda yana tsaye. Ƙala ya iblisu, Allah sai ce mishi ya iblis, malaka Allah takuna ma'as sajidin, me yasa baka kasance tare da wadda suka yi sujuda ba? Kala sai ya ce lam akun li asjuda li bashari khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Yace kawai ba dan yi ba ne. Lam akun li asjuda li basharin, ba zai sabu na yi sujuda wa mutumin da khalaqatahu ka halicce shi min salsalin min hama'in masnun, daga busasshiyar bakar tabo. Yace ba dan yi ba, kawai ba dan yi ba ne. Jama'a mun ji? A nan suratul A'raf, qala, Allah sai ya ce ma mana aka Allah tasjuda id amartuka, me ya hana ka yi sujuda lokacin da na umurce ka? Qala sai ya ce ana khairun minhu, ba zan yi ba ne saboda ni ne gaba da shi, ni ne mafi alkhairi a kansa. Khalaqatani min narin, ni ka haliccin ne da wuta, wa khalaqatahu min tin, shi kuma ka halicce shi ne daga tabo. Saboda haka ni ne mafi daraja a kansa, bai kamata a ce ni zan mai sujuda ba. Kun ji abin da ya faɗa?